Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dajin Shiga da Shiri, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, a yi mana haƙuri, kwana biyu ba a je mu ba, hakan ya kasance ne saboda cewa mun dawo makaranta. So mun dawo makaranta, ga kuma wani ɗan aiki da na yi kwana biyu, shi yasa kuka ga ba a ji ni ba. Insha Allahu mun dawo kan bakin aiki kenan, sai dai yanzu nan ba za a daga samun littafin kamar yadda ake samun shi a lokacin baya ba. Sai a yi muna buƙatan addu'an ku kuma duka akan wannan karatu da muke kan yi. Za mu tashi daga inda muka tsaya, amma kafin nan dai kada a manta a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa. Lokacin da wuta ta kama ilahirin silken da ya kare Gimbiya Moya, sai Sarauniya Zulziya da jama'arta suka ja daga suka zuba ma wutar idanu, inda wutar ta cigaba da ruruwa tana wani toroko ta mamaye ko'ina. Aka daina ganin komai sai tsawar wutar. Tsawon daƙiƙa 160 wutar na ci tamkar ba za ta mutu ba. Haka kuma Sarauniya Zulziya nan ita da jama'arta ba su motsa ba. Ko da ke gudu can wutar ta fara lafawa, sannan a hankali wutar ta mace, sai wani gagarumin hayaƙi ya mamaye gurbin wutar, ya zamo ba a ganin komai sai zunzurutun hayaƙin mai barazanar taɓo sama. Sarauniyar macizai Zulziya ta ce jama'arta, lallai kada kowa ya motsa sai mun ga ƙarshen zance. Kwatsam sai aka nemi hayaƙin nan aka rasa, kar uba. Sai silken da ya ma Gimbiya Moye kariya ya bayyana, ya yi jajajir tamkar wutar ƙira. Waziriyar sarauniyar macizai Zular ta dubi Sarauniya Zulziya ta ce, ranke daɗe, ni dai ina tunanin yarinyar nan ta mace a tsakanin garkuwoyin nan biyu, kawai mai tafiyan mu. Sarauniya Zulziya ta girgiza kai ta ce, a'a, lallai lamarin yarinyar nan akwai ta'ajjibi, shaiɗaniya ce kuma ɗabibiya ce daga cikin halittu. Lallai mu ƙara saurarawa ko da ko za mu kwana ne. Nan suka ci gaba da tsayuwa tsawon daƙiƙa 100, can sai garkuwan nan suka fara motsawa suna wani raurawa, ƙasa ta fara girgiza. Sarauniya Zulziya ta yi tsawa ga jama'a da tana cewa kowa ya shirya ya gyara riƙon makaminsa domin tunkaran wata waƙi'a. Kamar ana jira su gyara tsayuwarsu, sai aka kwaɗa ihu, take fallayen garkuwan suka watse. Sai ga Gimbiya Moye ta bayyana, har yanzu tana durƙushe a bisa gwiwowinta, kanta na kallon ƙasa. Su kuma dakarun Sarauniya Zulziya suka zuba wa Moye idanu, suka kasance cikin shirin ko ta kwana, suna wani huci. Tsawon daƙiƙa 7 Gimbiya Moye bata motsa ba. Can ta ɗago kanta ta fuskanci rundunar maƙiyanta, idanunta a rufe. Tsawon daƙiƙa 3 ta buɗe idanunta danƙari. Idon nata ya firgita ƙananan jarumai, domin sun yi wani irin ja ne jajir, babu alaman ɗigon baƙi ko fara'a a idanunta, sai wani juyawa suke tamkar ƙwarya a kan ruwa. Sarauniya Zulziya ta ce, dakaru ku shirya, ku yi mata ruwan kiɓau. Take suka tana kiɓau tamkar ruwan sama, haka suke sauke mata harbi. Kiɓau sama da 10,000 ne suka sauka a kan Gimbiya Moya, bata motsa ba, kuma ko ƙarzane babu a jikinta, domin duk kibiyar da ta sauka a jikinta narkewa take, wasu kuma suna karyewa. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a 2 ana yi mata ruwan kiɓau, amma ko gezau, kaf kiɓau ɗin dakarun Sarauniya Zulziya sai suka ƙare, cik komai ya tsaya. Tabbas dakarun Sarauniya Zulziya sun karaya kuma sun tsorata da hatsabibancin Gimbiya Moye. Sarauniya Zulziya ta ɗaga murya tana cewa, dakaru, kada ku karaya kuma kada ku ja da baya, lallai sai mun ga bayan wannan azzaluman yarinya. Ta ƙara ɗaga murya ta ce, dakaru, ku zara takubbanku kuma ku saita bakunanku domin ku yi ma abokiyar gabanku ruwan dafi, sannan ku yi mata wankan takubba. Oho! A lokacin Gimbiya Moye ta miƙe, ta ɗauki wata sharɓeɓiyar takobi, sai ta yi wurgi da idanunta, ta tuno yaƙin da suka kafsa a baya cewa ko ta sari dakare daga cikin tawagar sarauniyar macizai, makamin baya tasiri a jikinsu, hasali ma narkewa suke yi. Sai ta jefar da takobin, sannan ta sa hannu ta zaro silin gashin kanta, ta karanto wasu sarƙoƙin tsafi ta tofa ma gashin.
Take silin gashin ya mimmiƙe ya ƙara tsawo, sannan ya zama wani dogon mashi baƙi ƙirin, sannan ta ƙara figo gashin ƙirjinta, shi kuma sai ya zamo baƙin garkuwa. Ta jijjiga su, ta kwarara ihu, ta yi wani fitan ɓurgu ta tunkari dakarun Sarauniya Zurziya, tana wani ruri gami da kuwwa da ƙarajin fusata. Ho ho! Sarauniya ta yi tsawa ga jama'arta, su ma suka kwarma ihu, sannan suka yi kan Gimbiya Moya, suka yi wani irin haɗuwa mara kan gado, inda ta daka tsalle ta dira tsakiyar maƙiya, inda ta fara gabatar da sana'ar mazaje, wato kasuwancin mutuwa. Ta riƙa aika su kiyama, tana sauke su da tsinin mashi, tana make su da garkuwa, duka ɗaya take yi ba ta ƙarawa sai lahira. Ta zamo musu annobar mutuwa, tana keta iyaka, tana watsa maƙiya lahira tamkar guguwar annoba. Haka Gimbiya Moya take fatali da rayukan maƙiyanta. Ho ho, aiki sai mai shi. Har wani tsalle take tana shawagi a sararin samaniya, tana raba kyautar mutuwa, inda gawawwaki suka yawaita, sannan jini ya riƙa kwarara, ƙaran haɗuwan takubba gami da ihun mayaƙa ya hargitsa ko'ina. Lokacin da murɗeɗen halittar nan mummuna mai siffan gwaggon biri da hannayensa huɗu, kowanne hannu na riƙe da takobi, ya nufi Jajira yana kwarma ihu domin cika umarnin mai gidansa, ita kuwa tana tsaye ba tare da ta motsa ba, face dai ta ɗora hannunta na dama a kan takobinta da ke soke a ɗamararta, har Iblishin ya iso gare ta ya kawo mata sara da duka da dukka hannayensa huɗu a makance. Ho ho! Gwani gwani ne, dan kaɗan Jajira ta ja baya taku uku, Iblishin ya sari iska, kaico! Ai kafin ya ƙara wani yunƙuri tuni Jajira ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi gami da kai ma Iblishin mugun sara, tuni ta fille mai hannaye biyu, tsananin azabar zafi da zugi. Aljanin ya kwarara ihu, ai kafin ya kammala ihu, Jajira jajirtacciya ta sauke mai takobi a tsakiyar kai, kamar kwakwa haka ta raba kan tsinanne gida biyu, ta sa ƙafa ta banke gangar jikin ya je ya faɗi a gaban 'yan uwansa danƙari. Hankalin shaiɗanun nan ya tashi, ransu ya kai matuƙa a ɓaci, a tare kuma a lokaci guda suka kwarma ihu mai tsananin ƙara wanda sai da ilahirin dajin ya amsa, itatuwa suka kama kaɗawa, duwatsu suka riƙa fidda hayaƙi, ƙananan namun daji suka bazama cikin daji domin neman gurin ɓuya. Idanun aljanun nan ya yi jawur, suka riƙa zub da hawayen takaici kamar an busa musu ƙaho. Aka tashi guda, suka yi kan Jajira suna ruri gami da kuwwa da ƙarajin fusata. Tsananin gudu suke sheƙawa domin su riski Jajira, sai ya zame musu tamkar tsere, wannan ya wuce ɗan uwansa, wannan ya wuce ɗan uwansa. Babban burinsu su riski Jajira domin ɗaukan fansar ran ɗan uwansu. Ho ho! Baƙar fura dakan Iblisai, wuji-wuji mugun duka, tuni ita ma ta fita a guje ta tunkare su, inda ta daka tsalle ta bayyana tsakiyar shaiɗanu uku, nan fa ba wani tsayawa suka afka mata da sara da suka, inda ita kuma ta karewa gami da mai da martani mai zafi. Tsananin hanzarin yaƙin tamkar walƙiya haka ake kai sara da suka mai barazanar kawar da ɗan adam a doron duniya. Wani abin takaici shi ne ko Jajira ta sari aljanun nan ko ta soke su, to fa kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Haka kuma su ma abin yake a gare su, ko da sun sare ta ko sun soke ta, to fa sun yi a banza, domin ita ma kaifi ko tsini ba sa tasiri a jikinta. Danƙari. Lallai an gamu kuma an dace, domin yaƙin ya ba da citta. Sai da Jajira da aljanun nan suka yi turmi bakwai, karo bakwai babu wani mai nasara, bisa tilas suka ja da baya, inda Iblisan nan uku suka zuba ma Jajira idanu suna yi mata kallon mamaki, domin sun goga yaƙi da manyan jarumai gwaraza sadaukai matsafa masu ikon sarrafa duniya, sun yi galaba a kansu. Amma yau ga shi wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 13 ko 15 ta zame musu alaƙaƙai. Jajira ta yi murmushi ta ce, "Ya dai tsinannu, lallai ku sani yau kun gamu da alaƙaƙai kuma kun yi karo da ajali, domin ba makawa sai na kashe ku a wannan daji." Shugaban Iblisan nan ya dubi Jajira ya bushe da dariya tamkar mahaukaci, tsit kuma ya yi shiru gami da haɗiye rai, sannan ya daka ma Jajira tsawa ya ce, "Ke yarinya, lallai za ki mutu domin karatun da yawa, in kin san wani ba ki san wani ba." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai yau za ki mutu kuma yanzun nan."
Sai ya watsar da makaman da ke hannayensa, su ma sauran suka yi watsi da nasu. Sannan a tare kuma a lokaci ɗaya iblisan aljanun nan suka kama karanto ayoyin surƙulle daga kundin surƙulle. Tabɗijam, tsafi fa gaskiyar mai shi, ai take sai wasu zarazaran farce suka firfito musu a ilahirin yatsunsu, kowace ƙumba girmanta ya kai takobi girma. A tare suka rabka ihu suka sake afkawa Jajira da mugun nufi, ita ma ta afka musu. Nan ba sabon yaƙi ya ɓalle, inda suka riƙa kawo mata gwabta da shura da waɗannan miyagun ƙumbuna nasu, inda ita kuma ta riƙa kaucewa gami da zillewa tana yunƙurin mai da martani. To fa a wannan karon lissafi ya canza, domin duk inda aljanun nan suka kafta a jikin Jajira, to fa sai sun ɗauke mata fata, jini ya yi feshi, tsananin masifar zafi sai ta kwarma ihu, amma tsananin taurin kai ba ta janyewa a yaƙi, kuma ba ta nuna gazawarta. Ga shi har yanzu makami bai tasiri a jikinsu, inda suka yi mata jina-jina. Ana cikin ɗauki ba daɗi ne ɗaya daga cikin aljanun nan ya sarfaci Jajira ya sunkuce ta ya yafa ta da ƙasa ta tsaga ihu. A tare aljanun nan suka ɗaga ƙafafunsu suka kawo mata taka domin su mutsutsuke ta. Amma cikin ƙarfin hali da juriya sai Jajira ta zame gami da miƙewa ta yi tsaye tamkar mashi. Aljannu suka dube ta suka ga miyagun raunukan da suke zub da jini a jikinta. To fa, dambarwa ya ci gaba da wakana a sararin samaniya tsakanin Zina da ƙatuwar mikiyar nan mai kama da giwa, tana riƙe da kafaɗun Zinariya, ita kuma Zinariya ta riƙa kai ma mikiyar sara da suka domin ta kuɓuta daga sharrin wannan shaiɗaniyar tsuntsuwa. Amma abu ya faskara, can sai Zina ta sa hannu ta tsigo gashin kanta sili ɗaya, ta ƙura mai idanu tana karanto wasu warkoki daga cikin sadaran tsafi. Take gashin kan nata ya ƙara tsawo, ya yi wani tsini kamar mashi, sannan ya sauya kala daga baƙi sidif ya koma jajajir kamar garwashin wuta. Zina ta kalli gashin ta yi wani murmushi ta ce, "Aha, tsinanniyar tsuntsuwa, lallai yau za ki san wace ce Zinariya." Kawai sai ta soka ma mikiyar silin gashin a ƙirji, take ilahirin gashin gurin ya babbake ya kama da wuta, tsinin gashin ya wuce ya soki jikin tsuntsuwar, wani masifaffen zafi da zugi ya ratsa ilahirin jikin tsuntsuwa, ta yi wani ihu, take ta kama tangal-tangal a sama tana neman gurin sauka. Ba shiri ta sauka a wani sahara, ta saki Zina, ita kuma ta faɗi a yashin sahara rikica kamar matacciya. Zina ta kalli mikiyar ta ce, "Za ma ki tashi ne, domin dole ki koma da ni cikin dajin shiga da shiri, za kuma ki aje ni a inda kika ɗauko ni." Bisa tilas ta yi murmushi ta ce, "Hakan zai faru ne a bisa ƙarfin ikona da ƙarfin izzata." Kawai sai ta juya ta shiga cikin daji domin miƙe ƙafafunta har ta riski wata ƙatuwar fadama mai cike da 'ya'yan itatuwa kala-kala nau'i daban-daban irin su mangwaro, gwaiba, kashu, kurna, inibi da kuma ɓaure da sauransu. Tsananin mamaki ya kama Zina da ganin wannan fadama, domin ta san cewa zai yi wuya a samu irin wannan guri a Sahara. Kai tsaye ba tare da tsoro ko fargaba ba, Zina ta nufi wannan fadama. Sai da ta zo dab da za ta shiga, ta ɗaga ƙafarta za ta sanya a cikin fadamar nan, sai aka kwarara ihu gami da kururuwa ana cewa, tabbas za ta hallaka kafin cikar burinta. Sai Zinariya ta fasa saka ƙafarta ta ajiye ta ta waiga dama da hagu, gabas da yamma, amma ba ta ga kowa ba. Sai ta ƙara ɗaga ƙafarta za ta shiga dajin, sai aka ƙara rabka ihu, ta ƙara sauke ƙafarta sannan ta waiga ko'ina amma ba ta ga komai ba. Sai ran Zinariya ya ɓaci ta cika ta batse, a fusace ta ɗaga ƙafarta ta kwarara ihu ta jefa ƙafar nata a wannan fadama. Uba. Ai sai aka kwarara ihu, sannan wasu gayyar mazaje daga jinsin aljannu suka bayyana cikin baƙar ɗamara kimanin su 1000 suka tunkaro ta. Zinariya ta shiga fadamar baki ɗaya ta gyara tsayuwarta tana jiran ƙarasowarsu. Lokacin da tawagar aljannu suka ƙaraso sai suka ja daga, babban su mai suna Kurdas ya daka ma Zinariya tsawa ya ce, "Ke yarinya, wace ce ke da za ki shigo fadamar Sarauniya Alira, baƙar aljana mai mulkin wannan sahara?" Ya jeho wata sharɓeɓiyar wuƙa ya ce, "Ki ɗauki wannan wuƙar ki yanke wa kanki hukunci a bisa karambaninki." Zina ta ƙyalƙyale da dariya, a ƙarshe ta daka mata ta ce, "Kai wawa, lallai Zina ba a ba ta umarni, domin ita sarauniyar duniya ce ta gobe."
Ta yi murmushi ta ce, "A bisa adalci da tausayi irin na Sarauniya Zina, zan bar ku ku rayu in har kuka ɓace min da gani yanzun nan." Tabɗijam, danƙari. Aljannu suka fusata, shugaba Kurdas ya kwarara ihu ya jeho Zina da wasu gatara guda biyu. Gataran suka tunkari Zina da masifan ƙarfi, inda suka riƙa girbe kowace itaciya da suka ci karo da ita, komai girmanta kuwa kuma komai kaurinta, har suka isa ga Zinariya. Caraf Zinariya ta cafe gataran nan alhalin idanunta suna a rufe. Danƙari. Tsananin mamaki da tsoro ya kama aljanun nan suka fara zargin Zina ba mutum ba ce, aljana ce. A lokacin ne ta buɗe idanunta sun jirkice sun zamo kamar wani idanun mage koraye shar. Ta dakawa aljanun nan tsawa ta ce, "Kun yi kuskure tun da kuka far mini, to ni kuma ni ne zan kashe ku baki ɗaya." Aljani Kurdas ya rabka ihu ya yi wa yaransa tsawa ya ce, "Ku tura wannan yarinya mai shegen taurin kai lahira." A tare aljannu 1000 suka rabka ihu suka yi kan Zina suna ruri, inda ta kwarara ihu ta watsa musu gataran nan guda biyu. Wayyo! Ai kamar tsuntsu ya samu tsabar gyaɗa, haka gatarayen nan ke yawo a tsakiyar aljanun nan. Cikin ƙanƙanin lokaci gataran suka datse wa ilahirin kawunan aljanun nan. Sannan gataran suka koma hannun Zina. Aljani Kurdas ya firgita ya ɓace ɓat. Zinariya ta yi ta ce, "Wannan shi ne tsarin, in kana so ka rayu to ka gudu. Zinariya za ta yi maka alfarma ta barka da ranka." Zina ta shiga cikin fadamar ta ci abin da take so sannan ta sha abin da take so. Sai da ta kwana 3 cir a cikin wannan fadama. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Dajin Shiga da Shiri, ci gaban littafin Dillalin Mutuwa, littafi na uku na marubuci.